Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 7. Dum. Haka ƙirjin AT ya buga, ya ma rasa me zai ce ma Sajida. Tattaro naman goshinsa ya haɗi da ɗan fuskar da iska kafin ya ce, "Sajida, antinku tana da tsarin rayuwar da ta yi makanta. And she can't be here for good. Sabida mace ce ita, sooner or later za ta soma tunanin gina nata family ɗin ita ma. Sannan ta baro aikinta a can gida, which is ya kamata da tuni ta koma bakin aikinta. She also need to prioritize her own happiness, Sajida." Bai kai aya ba ta soma ci gaba da wani irin sabon kuka. Ta riƙe hannayensa tana faɗin, "Daddy, please, this is all I'm asking of you. Daddy, don Allah kar ka bari ta tafi. Wallahi Aunty Shema tana son mu, tana son zama da mu. Please Daddy, kar ka bari Hajiya ta kore ta. Do this for us, please." Ta ƙarashe cikin rawar murya. Sauke deep breath AT ya kafin ya gyaɗa mata kai yana mai murmushi. Kana ya ce, "Okay, I will see what I can do. I will take to your auntie. Hakan yayi maki?" Sauran gyaɗa kai ta yi cike da murna ta ce, "Daddy, na gode, Allah saka da alkhairi." Bai iya amsa mata ba sai ficewa da ya daga ɗakin jiki babu laka. Yana fita Mama Ju ta shigo, Sajida ta tafi da sauri ta yi hugging nata. Rike ta Mama Ju ta suka ƙaraso suka zauna saman gado. Kafin ta soma tambayar ta abin da ke faruwa. Sosai ta faɗa ma Sajida jin rashin hankalin da ta yi. In yi? Haba, yaya ma za ki haka, Sajida? Ba ki tausayin mahaifinku ne? Da wanne zai ji? Da rashin mahaifiyarku ko kuma da fitinar da kike neman bullo masa? Haba, haba Sajida, wannan aiki ko Jamal ba zai yi ba balle ke. Jikin staircase Shema'u ta makale tana sauraron su tana murmusawa ita kaɗai. Har mamma shigowa ta yi tana salle Sajida akan abin da ta yi. Gaba ɗaya sai faɗa suke mata jin Sajida ta soma masu kuka tana faɗin ba da gangan ta yi hakan ba. Ya sa Shema'u saurin shigowa ɗakin ta ƙarasa cikin tashin hankali tana faɗin, "What is going on here? Mama, me ke faruwa?" Da sauri Sajida ta tafi ta rungume Shema'u tana faɗin, "Aunty Shema, please tell them to stop scolding me." Rungume ta Shema'u ta kafin ta ce, "Oh Saji, na yi shiru abinki. Ke ma ba son ranki ba ne kika yi hakan. Besides, thank goodness I was there and I was able to save you." Mama Juje ficewa ta cike da shakku game da Shema'u. Mamma kuwa surfa masa masifa ta ci gaba da yi daga Shema'u har Sajidar. Shema'u sai faman kyafta idanu take wa mamma, ina mamma ta ƙi yin shiru. Nan ta soma faɗin, "Haba mamma, yarinya ce dai, sannan mu duka 'yan adam ne, muna kuskure. For crying out loud, give her break, mamma." Cikin kuka Sajida take faɗin, "Aunty, yanzu na gane ke da Daddy ne kawai masu sona. Hajiya ta mare ni, mamma ma ta min masifa, har ma Maju masifa take min." Shema'u ta kwantar da kan Sajida cikin jikinta tana lallashi. Lokaci guda tana aika wa mamma kallon kin ƙi saurare na, kin ga abin da nake ji maki. Da yamma Lisi ya nufi gidan Hajiya yana sanye cikin ƙananan kaya da shike lokaci ne na zafi. Red Armani shirt da baƙar jeans. Sosai kyawunsa da ƙuruciyarsa suka fito. Sanye take cikin purple ɗin top, kanta babu ɗan kwali. Gashin ta mai cika wanda bai faye tsawo ba amma ba guntu ba ne. Tufke cikin ribbon. Zani ne ɗaure a jikinta, ta yi rigingine saman tabarma ta bararraje sai faman karatu take. San bata ji sallamarsa ba. Haka kurum ya tsinci kansa da faɗuwar gaba, hango ta a haka da ya. Still yayi a wajen ya kasa ci gaba da tafiya. Kamar daga sama ya jiyo muryar Ilu mai gadi ya nufo sa cikin sauri yana ba sa saƙo. Cikin sauri Maryama ta miƙe zaune zumbur tana kallon su daga can ƙasar bishiyar Hajiya da suke tsaye. Ya ce kuwa cike da takaicin shigowar da Ilu ya har cikin harabar gidan ya soma masa faɗa. Sosai Ilu ya shiga ba sa haƙuri yana ba sa saƙon. Wato ma Ilu ya saba shigowa haka kenan. Yati ya faɗa haka cikin zuciyarsa. Gajeren tsaki kawai ya don kuwa Sam Ilu ba shi da nutsuwa. Irin mutanen nan ne masu barkwanci sosai. Hajiya ko ba ta taɓa bari a sallame sa ba don tasu ta zo ɗaya. Zuru ta tana kallon yadda AT ke sille Ilu gaba ɗaya kasa tashi ma ta yi har sai da ya iso yadda take. A ɗan dabirce ta soma gaishe sa. A taƙaice ya amsa kafin ya ce, "Ina ɗan kwalinki? Ba na hana ki zama babu ɗan kwali ba?" Miƙewa ta yi zumbur cike da kunya ta nufi falon Hajiya ta ɗauko hijabi ta saka. Fitowa ta same sa yana nan zaune saman farar kujera. Ƙara gaishe sa ta kafin ta zauna a mazauninta. Haka kurum ta samu kanta da jin nauyinsa musamman ganinta a haka da uncle ya. "Hajiya ba ta nan ne?" Ya tambaya sanda yake ciro waya aljihunsa sakamakon ƙarar shigowar saƙo da ya ji. "I, ta tafi dubiya gidan Babu Dije na maƙota. Jikarta ce ta kare." Idon suna ga wayar sai na karanta saƙon da ya shigo masa yake gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Allah ba ta lafiya." Sajida ta amsa da amin. "Ya karatun, hope kina yi?" Gyaɗa masa kai tai ba tare da ta iya furta komai ba. Sai da ya ɗan gyara zamansa ya haɗe yatsun hannunsa waje guda. Hannayensa na ɗaure saman laps ɗinsa kafin ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Maryam." Ɗago kai tai tana duban sa lokaci guda, ƙirjinta ya kuma yankewa ya faɗi. Cikin sauri ta saddana ta kan ƙasa.
Muryar AT ta ji yana faɗin, "Regarding what happened earlier, ki yi haƙuri kin ji?" Saurin girgiza kai ta kafin ta ce, "Uncle, ni ce mai laifi. Ni ya kamata ne apologizing. Dan Allah ka yi haƙuri, uncle. I know you still having a hard time. Ka yi haƙuri ka ji, uncle." Bai ce komai ba sai tsare ta da idanu da yayi. Abubuwa da dama ne suke yawo a kwanyarsa wanda ba zai ce ga ma'anarsu ba. Muryar Maryama ya jiyo tana faɗin, "Uncle, bari in kawo maka ruwa." Bai samu zarafin amsa ta ba sai miƙewa da ya ɗan matsa gefe yana amsa wayar Dr. Ashfaq. Matashin likitan da yake so ya samu gurbin aiki a asibitin AT. AT ya yarda da qualification ɗin Ashfaq tun da sukan yi aiki tare a TH. Duk matashi ne da ba zai wuce 32 ba, amma yana da ƙwazo da sanin aikinsa. Shi yasa samun aiki ba zai masa wahala ba a ko'ina. Shi kansa AT ya yi mamakin yanda Ashfaq ya ce sai da shi zai yi aiki. Ko da yake ta yiwu hakan na da alaƙa da sabon da suka yi na yin yawancin ayyuka tare a teaching hospital. Shigowar Hajiya ya yi daidai da ida wayarsa, a tare suka jera suna shigowa da Hajiya. Sai faman hura hanci take tana a'a amsa shi a ciki ciki. Ita a dole fushi take da shi. Dan Hajiya ta ƙi jinin ɗabi'ar AT na sakalta yara da yake. A cewar ta ɗabi'ar Yahudu ne. A baranda suka yada zango, ta kwaɓe hijabin tana fifita da shi lokaci guda tana rangaɗa kira ma Maryama. Ƙarasowa Maryama ta yi haɗi da ajiye tirar ruwa gaban AT da ke faman gaida Hajiya tana amsa masa a ciki. "Uncle, ga ruwa," ta faɗi san take ajewa. Murmushi ya ɗan sakar mata kafin ya ce, "Sannu Maryam, na gode ko?" Maryama na murmushi ta juya ta nemi Hajiya sannu da dawowa. Hajiya ta amsa kafin ta warware kullun bakin zaninta, ta ciro kullun goro a leda ta miƙa wa Maryam ta ce, "Ungo, wanko min su yanzun nan." Ta yi maganar fuskar nan ta mau. A tare AT da Maryama suka kalli juna, sarai sun san dan AT ya ji haushi Hajiya ta yi haka. Ko ta kansa Hajiya bata ba, ta ciro karan asuwakinta ta soma goga haƙoranta. AT ya gane kallon da Maryam take masa na tambaya ne. Dan amma sun saba yar haka, wata rana yakan kyafta mata idanu ko ya bi bayan ta ya ce ta faɗa wa Hajiya goron da kwai tsutsa. Amma yau kam sam babu fuskar wasa a tattare da Hajiya. Da aka gyaɗa ma Maryama kai alaman ta wanko goron. Sai da suka sakar ma juna murmushi kafin ta wuce. Maryama tana wuce AT ya tattaro nutsuwarsa ya maida su ga Hajiyarsa. Da yan kame kame ya soma yana mai bata haƙurin abin da ya faru safiyar yau. Sheƙeƙe ta kalle sa kafin ta ce, "Dan boko mai haƙwaran ABCD. Na ji ai, na haƙura tun da ba yau ka saba irin hakan ba. To ni dai ka ji ni da kyau. Ba zan zauna ina ji ina gani su susuta ka ba. Su gurɓata maka tarbiyyar yara don kula da wannan ɗiyar tata mai fuska kamar an baɗawa agwagwa toka ba tarbiyya ba ne da su. Dama zakkar kenan Aisha kuma ta tafi abinta. Da haka dole su tattara su tafi don wallahi ba su da muhalli a gidanka." Ta ƙarashe daidai sanda Maryama ta aje mata plate ɗin goro kafin ta kwashi books ɗinta ta shige ciki. Sai da AT ya sauke deep breath kafin ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah. Ki duba halin da yaran suke ciki sannan ki ga yadda Sajida ta reacting ɗazu. Idan na kuma zuwa musu da wannan maganar, Allah kaɗai ya san abin da zan yi za ta yi. Hajiya, zaman shi a gidan sosai yake taimakawa yaran. Dama so nake idan abin ya bar jikunansu da wai sai su koma. But for now, Hajiya, ki ɗan yi haƙuri don Allah, ki mana ni da yaran. Don Allah Hajiya." Ya ƙarashe cikin sanyin murya. "Attahiru, ba zan zuba maka ido kula da ɗiyarta su daidaita min ku ba, su daidaita min ku ba kai da yaranka. Idan ka ga na ɗaga maka ƙafa, to fa uwa ta gari ka kawo wa yaran nan cikin gidansu, ma'ana aure kai." Kamar saukar aradu haka ya ji maganar Hajiya. Shi take mazancen aure, matarsa ko wata 2 bata yi da rasuwa ba. Tamkar gunki haka ya ɗago yana duban Hajiya. Bakin sa har yana rawa yake furta, "Hajiya, aure, aure fa Hajiya, haba haba Hajiya. Aisha ko wata 2, kai ko wata guda ma bata cika da rasuwa ba. Kina min maganar aure? Hajiya, idan wani ne daban yayi maganar nan ba ke ba sai ya fi man sauƙi. Ki yi haƙuri Hajiya, amma har ga Allah ba zan iya aure ba. Mace guda nake so gidan duniyar nan kuma ta tafi ta bar ni. Ina fatan na haɗu da ita a rayuwar da za mu yi gaba. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi maganar komai amma dan Allah ba da aure ba, ki ji tausayi na. Dan Allah kin ji?" Tamkar ƙaramin yaro haka ya ƙara shi magana. Jikin Hajiya ɗan yi sanyi kuma sai yanzu take ganin tamkar ta masa hanzari sosai. Amma kam san ba ta son zaman kulo da ɗiyarta a gidan Attahiru. Sai da ta ɗan muskuta kafin ta ce, "Shikenan Attahiru, na ji ba za ka yi aure yanzu ba, amma ka sa a ranka ba za ka taɓa tabbata a haka ba. Dole wata rana za ka yi aure ko don inganta rayuwar iyalanka. Sannan magana ta gaba shine sam ban yarda wannan zaɓen ta ringa kai Maryamu makaranta ba. Idan direban nasu bai dawo bakin aiki ba, ka nemi wani ko kuma kake zuwa da kanka kana kai ta. Ka fahimce ni?" Gyaɗa kai AT ya kafin ya ce, "Insha Allahu ma gobe direban nasu zai dawo, za a kiyaye insha Allah." Sai da ta jinjina kai kafin ta ce, "Yayi, Allah shi maka albarka." AT ya amsa da, "Amin Hajiya ta." Hajiyar Maryama har sai yake jin daɗin albarkar da Hajiya ke saka masa, duk da wani sa'in tana da wuyar sha'ani.
Murmushi Hajiya ma ta yi, don kuwa sosai take son ɗan nata, tunda shi kaɗai Allah ya mallaka mata. Washe gari Sajida san bata wani sake da Maryama ba, sai faman tattamke fuska take har aka fito exams. Maryama kuwa bata daina bata haƙuri ba. Fuska a ɗaure Sajida ta ce, "Maryama, wallahi idan Anti Shema ta tafi ba zan taɓa yafe maki ba, don ke ce sila." Maryama ta murmusa kafin ta ce, "Sajida, insha Allah Anti Shema ba ta tafi ba, za ta zauna tare da ke. Na kula shaƙuwa ce mai ƙarfi a tsakaninku." An taɓe baki Sajida ta kafin ta ce, "Ƙwarai kuwa, shaƙuwa ce mai ƙarfi a tsakaninmu wanda babu wanda ya sai ya tsinka ta." Sauke ajiyar zuciya Maryama ta kafin ta ce, "Sajida, no matter what happens, ki sani I will always be your friend kuma ‘yar uwarki, dan Allah kar ki taɓa mance wannan." An kallon ta Sajida ta yi, don kuwa tabbas akwai shaƙuwa da soyayyar juna tsakaninta da Maryam. Ba su da shirgin ƙawaye sai su biyunsu tun tasowarsu, sai ko waɗanda ba a rasa ba. Tunawa ta shi need Maryama now more than ever. Ta tuna abin da Anti Shema'u ta faɗi mata cewa ta tambayi Maryama ta haɗa ta da Buzun. Cikin sauri ta murmushi kafin ta kamo hannun Maryama ta ce, "Haka ne ‘yar uwa, ni ma ki yi haƙuri please." Murmushi Maryama ta kafin ta ce, "Mu ƙarasa mazaunin mu." A tare suka jera suna tafiya kamar babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Nan suka hangi ƙawarsu Fadila Talba ta nufi motarsu an zo ɗaukar ta. Sai faman ɗaga masa hannu take alamun sai gobe. Su ma waving ɗin suka mata, Sajida ta buɗe murya ta ce, "Fadi, don't forget to study, study hard." Daga can Fadila ta ce, "Wannan sai dai ki gaya ma Maryama allazi boko, tunda bokon ba do or die ba ne ba." Gaba ɗaya suka yi dariya, don haka nan Fadila take san babu ruwanta da ɓoyo. Bayan sun zauna a mazaunin su, Sajida ta dubi Maryama kafin ta ce, "Maryama, wani ya labarin Buzu ne?" "Yana nan mana, ko shekaran jiya ma na sha kin gansa sanda kuka ajiye ni. Me yasa kika tambaya?" Sheƙeƙe Sajida ta kalle ta kafin ta ce, "Ban gane me yasa na tambaya ba, kamar baki san dalilin da yasa na yi ta nacin kuke gaisawa da mutunci da shi ba." Tsaf Maryama ta gane ina Sajida ta dosa. Gyara zamanta ta yi kafin ta soma faɗin, "Sajida, wai har yanzu baki mance da zancen Buzu ba? Wallahi da na ɗauka tsabar ƙuruciya ce dai kawai yasa kike son sa." Murmushi Sajida ta yi kafin ta ce, "Lallai da alama har yanzu baki san menene soyayya ba." Maryama ta murmusa kafin ta ce, "A'a, gaskiya ban san soyayya ba kam, amma na san shaƙuwa. Kin ga Maryama, joke aside please. Mu yi magana ta gaskiya, yanzu yaya za a yi na ringa haɗuwa da shi ba tare da sanin Daddy ba?" "Ban gane ba tare da sanin uncle ba. Since when kika so mu ɓoye masa abubuwa?" "Sajida, we are writing our final exams, ki yi haƙuri mu kammala before ki fara ire-iren waɗannan tunanin. Sannan haɗuwarki da Buzu a ɓoye ba shi da wani alfanu. Idan ma auren kike so, ai kin kai auren. Na tabbata idan kika gama secondary ɗinki, uncle will listen to you and he'll understand you. Na sani mahaifinki ɗan boko ne kuma yana valuing karatu fiye da komai, tunda shi irin iyayen nan ne da san ba su da matsala. Ki ga yadda yake da ku yaransa, very friendly. Kai ba ma ku ba, har ta ni ma. Please Sajida, kar ki betraying that trust da yake da shi a kanki." Gajeren tsaki Sajida ta kafin ta ce, "Kin san burin da Daddy ya ci min na karatun likitanci. Kin san ban isa na je masa da maganar wani saurayi yanzu ba ko? To wai ma aure na ce miki zan yi yanzu? Kawai dai son shi nake, kin ga ai gwara ya san da ni tunda yanzu guje ma tun yanzu ma guje ma kar ya faɗa ma soyayyar wata." Sauke ajiyar zuciya Maryama ta kafin ta ce, "Amma ni dai a gani na ki bari namiji ya fara furta miki kalmar so kamar zai fi akan ke ki fara, duk da ban san me so din ba." Tsaki Sajida ta kafin ta miƙe idan already an zo ɗaukar su. Sai da ta watsa Maryama mugun kallo kana ta ce, "Ke ai na ga irin shakuwar da kika yi da shi Maryama, wai son Buzu kike yi ne?" Ta yi magana tana tsare ta da idanu. Dariya ma tambayar ta bawa Maryama kafin ta ce, "This is ridiculous. Haba Sajida, kar ki magana haka. Wallahi ni Maryam ban ga namijin da zai shiga tsakanina da ke ba, babu shi. Kawai dai ina so a yi abubuwa ne the right way. Abin da ke son yi ba haram ba ne ba, amma biki biyo ta hanyar da ya dace ba. Ki yi tunani akan maganar na faɗa miki." Sai yanzu ta yarda maganar Anti Shema, Maryama is just keeping Buzu for herself ne. Kallon Maryama ta kafin ta ce, "Shikenan, with or without you, har zai so ni, he's mine, ni kaɗai. Idan ma kin faɗa ma soyayyarsa ce, ina mai gargaɗin ki da ki cire sa a ranki." Daga haka fu ta wuce ta nufi mota. Sauke ajiyar zuciya Maryama ta yi cike da mamakin canzawar da Sajida ta yi a 'yan kwanakin nan. Girgiza kai kurum ta kafin ta wuce mota. Hisham ya kalle sa a karo na biyu kafin ya ce, "Dakta, wa me ke damun ka ne kam? Kana looking dull tun shigowarka. Idan tunanin Aisha ne, haƙuri za ka yi Tahir. Allah shi ya tsara hakan, sannan ya fi ka santa tunda shi ya halicce ta. Tahir, dan Allah, ka ke rage ma kanka tunanin nan. You are perfectly aware of the consequences. Yanzu sai ciwo ya rabke ka, kaga ba a yi riba ba."
Fitar da iska AT ya yi haɗi da zuba hannayensa gaba ɗaya saman tebul ɗinsa kafin ya ce, "Hisham, no matter how hard I try not to think of it, I just called. Amma haka ne, yadda ka ce ne. Allah da ya ɗauke ta ya fi ni santa, sannan Allah yana tare da masu haƙuri da tawakkali. What worries me the most Hajiya ce." Hisham ya ƙaraso ya zauna a kujera mai kallon na AT kafin ya ce, "Hajiya kuma, me Hajiya ta yi?" To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da share sannan da comment.